Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 14 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ajiyar zuciya ya sauke wadda har ta bayyana a fili tare da furta, "Sai dai dattin ciki," dan shi kan bai ga wani alama na wani abu a gare ta ba. Shi yasa ma ya ji hankalin shi ya kwanta, kuma tun da ya ganta har tana da kafar gudu ya san cewa lafiya ta samu, shi yasa ya dan ji daɗi. Da wannan tunanin ya ji zuciyar shi ta aminta. Ganin mama ta yi da sallah ya sa ya ja jikinta gaban da suka gaisa. Bai ga fuskar zama ba, don haka ya yi wasa ta sallama ya koma ɓangaren shi. Dama wani lokacin ma ba ta ba shi fuskar zama a gabanta, musamman idan ta ga jama'a. Ti ya haɗa ya sha, sannan ya wuce banɗaki ya burush da wanka, ya kuma da ruwa alwala, ya zo ya tada nafila. Akan sallah da ta zo ta tarar da shi, ita ma ban ɗakin ta wuce ta ɗauro alwala, ta zo ta bi bayan shi suka kuma jera wata sallar. Dama duk daren Juma'a ba su fiye bacci ba, suna tsayawa ne sosai su kai kukansu wajen Allah akan ya dubi lamarinsu. Suna buƙatar haihuwa. Ba su ban kan sallah ba sai da aka kiran sallan farko, sannan suka miƙe suka kawo rakatan alfijir. Shi kan masallaci ya wuce, ita kuma a gida ta yi. Bayan ya dawo daga masallacin ya biya ɓangaren su mama ya gaisa da su, sannan ya nashi ɓangaren. Tunda ya azkar ya abin da zai na al'adar rayuwarsa ya kwanta, bai tashi ba sai da zai tafi masallaci ya wanka shirya cikin boyel. Oscar ne ya zo ya ɗauke shi daga sallar Juma'a kuma ya gidan mai girma gwamna. A can ya bata manyan lokaci saboda gayyatar da gwamnan ya mishi. Cike da yunwa ya dawo gida, haka ya zauna ya ci abinci ya dan huta, sannan suka ɗauki hanyar can hayin rafi inda zai ga aikin da ya bayar. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana a wajen mai girma Mas. San ba shi da lokacin kansa ma bare na wani, kullum baya nan. Cikin watan kuma ya ɗaga ƙasa mai tsarki dan yana son ya umara, daga nan kuma zai je London bayan ya damƙa wa babban yaronsa Oscar wasu daga cikin hidindimin da ke gaban shi. Bangaren Nafisa kuwa kwanci tashi babu ya a wajen Allah. Yau Nafisa ta gama shirinta cikin uniform ɗinta masu kalar fari tas, tana tsaye gaban rijiya tana zira guga za ta ɗibi ruwan da ke rijiyar ta zuba a jarka, wai ita yanzu ta fi son ruwan rijiya. Umma Sahura kuma tana zaune tana goge mata jakarta. Walida ce ta shigo cikin sauri. Suka gaisa da Umma, sannan ta dubi Nafisa ce mata, "Gafa ya Nura can yana jira. Dan Allah ki sauri." Sai da ta ɗura ruwan sannan ta zo ta ɗauki jakarta. Tunda Walida ta shigar mata da kayan ta mota, nan kuma idanuwanta suka ciko da hawaye. Sai da Umma Sahuran ta mata da gaske sannan ta mayar da ƙwallon tata. Suka jera har da baba mijin Umma suka raka ta wajen mota. Amma a nan din sai da ta yi kuka. Ita ma Umma kukan ta saka tare da shiga cikin gidan tana jin kewar ƴar ɗan uwanta saboda sun yi muguwar shakuwa. Haka su Nafisa suka shiga mota. Ya Nura sai tsokanar ta yake, ita kan sun koyar da kanta ƙasa ta yi. Tana tuna kaddarar da ta fada mata wadda ta ɗora rabin laifin a kanta. Muryar ya Nura ta ji yana magana da Walida. "Kin ji kuwa mai gida yau ya bar Saudiya nufi London, nan da sati 2 zai shigo Naija." Walida ce ta yi maza ta dubi ya Nura. "Eh, da ina jin Hajiya tana gaya baba a falo da suna break. Wai an fada labarai." Sai kuma ta jiyo ta dubi Fina. "Ke, mutumin mu ne fa yake ya fita waje." Ta fada cikin fara'a. Ita kan Fina juya kanta ta yi ɓangaren windo tana shakar iskar da ke kaɗo musu cike da jin daɗi. Sai da Walida ta kuma maimaitawa. "Fina, na ce miki fa mai girma Masu yana waje." To a nan ta ɗan jiyo tare da furta, "Barkan shi." Ta kuma juya ta bar Walida cikin jimanta maganar. Sun kusa kaiwa bakin gate ta kyalla ta ga wani koren mangwaro cike da zalama ta kai Walida riko har tana karkarwa wajen tsaida ya Nura kafin ta balle murfin motar ta fita waje. Gaban wanda ke bakin bishiyar ta nufa, cikin tausayi take masa magana. "Baba, dan girman Allah ka san mun mangwaron ka, wallahi raina ya biya." Cikin mamaki tsohon ya dube ta. "Anya yarinya kuwa ba fa nunan ne ba ne, danye ne, ɗazun nan yan sari suka kwashe." Yayi maganar bayan ya mayar da yan rediyon sa kunnensa. "Baba, ai dama ɗanyen nake so. Ko da kuɗi na ne baba, ka taimake ni." Bai ce mata kala ba, ya nufi ciki mintuna kusan 5 sai gashi na ya taho da wata bakar leda ya cika mata ita da mangwaron. Karba ta gami da mishi godiya sannan ta nufi motar su. Cike da mamaki Walida ta dube ta. "Ke kuma me zaki da wannan kayan ciwon cikin? Ke da Ke da komai ma ba kya sha, kuma wannan zaki sha? Bata ba ta amsa ba illa buɗe ledar da ta ɗauki ɗaya ta sha, duk yanda yake da tsamin kuwa. Haka suka karasa cikin harabar makaranta a bakin ofis ɗin PC ya Nura ya fakin. Nafisa ce ta fita wajen PC ta je ta yi sanin kasancewar ta shugaban makarantar, sannan ta koma ta ya Nura godiya. Walida ta samu musu yara suka ɗaukar musu kayansa har hostel. Ita kan wajen sauran uwanta masu ɗan kwali ta koma. Suna taya sauran malamai cikin na provision ɗin student. Sauran da abin da ba a shigowa da shi makaranta suna ɗebewa. Bata bar wajen ba sai can yamma ko da ta koma cikin hostel, kwanciyar ta yi domin jin kanta yana ciwo. Duk yadda Walida ta so da ci abincin da ta dafo musu a gida ki ta yi. Mangwaranta da ta ɗauko ta zuba a kwano ta yayyanka shi ta zuba mishi yaji zalla ta wuci a haka. Sai da aka yi magarba sannan ta nufi banɗaki ta yi wanka ta soya kaya. Ta ɗauko farar shinkafa ba ta saka miya ba ta wuci a haka. Sosai Walida take shan mamakin wannan lamarin. Haka rayuwar Fina ta ci gaba da gudana a cikin makarantarsu. Kusan kullum sai sun yi rigima da Walida akan rashin cin abincin da ba ta yi. Ga yawan banci. Kuma kusan kullum da zafin jiki take kwana, wata rana haka za ta yi ta murƙusa su akan gado. Ita ba mai zazzaɓi ba, ita ba mai ciwon ciki ba. Al'amarin da ya faru kuma a gaba shine yawan amai. Da abin da ta ci sai ta amayar da shi, wanda Walida ba ta yarda ta a gaban jama'a. Haka za ta ɗauko fansu da suke fitsari a cikin shi, idan dare ya yi ta aman a ciki. Idan ta gama ta tsaya ta wanke jikinta sannan ta zubar da shi. Sosai Fina ta rame ta wani irin haske. Watan su kusan biya school bata gane komai ba, ta karatun su bata wani mayar da hankali. Akan shi kullum tana bacci abinta. Ko dutin su bata fita. Haka za ta kwanta sai dai Walida ce musu komai, wanda kanta ya gama kullewa da lamarin ƙawar ta. Yau kimanin watan su 3 cif a makaranta da faruwar lamarin ta da shugaban su. Wata 4 kenan. Kallo guda mai hankali da nutsuwa zai mana Nafisa ya san da shiga ƙaramin ciki a jikinta, wanda yanzu sam ta daina wannan aman, sai dai bacci da yawan kasala da kuma zazzaɓi. Ta murje ta ƙara fari, kirjinta ya ciko. Cikinta kuma a shafe yake, babu ta yanda ya yi alamun ta sabar ya gane cewar mai ciki ce. Sai dai yan ramar da ta ɗanyi. Yau suna zaune ta da Walida suna cin kwaɗon gari bayan sun dawo daga area class. Da kallon ta Walida sannan ta ce, ni kan Walida yau wajen wata 4 ban ga al'adata ba. Cikin nan firgici Walida ta biyo ta. Ta ce, to ai baki taɓa yin haka ba ko? Ina fa? Inda ina yi ai da kin sani, wallahi tsoro nake ji. Ta magana idanuwan tana kawo kwalla. Cike da guruciya Walida ta da cike da Allah share. Ki ma gode wa Allah ai sai ki ta adda. Kuma Allah ya sa ba gamo kika ba, kin san jinnu na sa haka. Nan kuma sai ta gaskata maganar Walida tare da ƙudurin niyyar yawaita addu'a sosai. Kwanci tashi babu ya wajen Allah, yau su Nafisa suka fara zana jarabawa su ta ƙarshe, wadda kuma daga hutun idan suka da za su fara zaman extension. Daga shi kuma sai final exam sai kandi. Wannan karanta ƙoƙari babu laifi domin ta watsar da lamarin wani Anwar. Sam ta manta da shi a rayuwarta, sai dai idan ta tuna raba ta da kimarta da yi sai ta ji komai ya fitar mata a ranta. Sam yanzu baya gabanta, musamman da ta ji labarin ma baya nan. Ya dawo daga London ya kuma ɗaukar matarsa sun bar ƙasar, sai ta ji komai ya kuma fita a kanta na lamarinsa. Haka hutu ya zagayo, tun safiyar hutu suke faman koke-koke ita da Walida kamar ba za su kuma haɗuwa ba. Wai dan kawai wannan karan ba za ta bi motar tasu ba, Habu wanda za ta aura ɗan kawunta shine zai zo ɗaukan ta. Saboda dama sun yi da Ummu Saura akan wannan karan can gidan kaka za ta wuce, ba za ta zo gidanta ba. Hada yar tankacin suka yi can area class inda ake zuwa ɗaukan ɗalibai. Da Abu ta ci karo ya sha yadin sa mai suna 20 Kamaraya, ya kwama katon gilas, bakinsa sai wani washe shi yake. Dariya dukkanin su suka gunse, sannan Walida ta dube ta. A'a, kalli mijin naki fa ya sha gayu, kamar gobe ne auren naku. Tsaki ta ja sannan ta bar wajen ta gaba abinta. Cikin takun shi na isa Abu ya karaso gabanta. Cikin takun isa Abu ya karaso gabanta, ke baki gani ba ne? Zaki wani koma can baya kamar baki san da mutum ba. Ya faɗa irin ni ya isan nan. Tsaki ta ɗan jakaranta da furta. Ko ya shawo kayan mayan nasa ne? A ƙasar ranta take faɗin haka. Amma gudun abun faɗa ya sa ta basar tare da gaisar da shi, sannan ta hau bayan mashin ɗinsa da ya zo da shi wanda Sai da ta karanta addu'a kafin ta hau. Ita kan Walida mika mata kayanta ta, sannan suka kuma yin sallama suka rabu. Gudu sosai Habu yake da ita wanda take yin addu'a Allah ya kai su gida lafiya. Ta hanyar Dawis Express suka bi, wanda kuma aka sanar a yau mai girma dan majalisar tarayya zai biyo ta don ya shiga cikin sabuwar kasuwar wayar da ya buɗe ta Dawisu, sannan kuma ya duba aikin da ya a cikinta. Wannan dalilin yasa babu malukin da ya biyo wannan hanyar a yau, domin tunda waɗannan mutane suka kai mashari watannin baya yasa duk inda zai je sai ya zama na mutane ba za su bi ba. A wannan dalilin yasa aka baza labarai akan zai zo ta wajen inda zai duba ayyukan da ya zuba kafin tafiyar shi ƙasar waje, wanda kuma ya dajiya da safa yau din kuma ya fito shawagin duba wannan ayyukan. Sosai kuma aka zuba jami'an tsaro gudun faruwar wani abu mara kyau. Tunda suka biyo hanyar, Nafisa take baza idanuwan ganin ko ta ina an zuba security ga manyan bindigu. Abu kuwa wanda da na sani ya rufe shi da tsoro, shi ya ci gaba da falfala gudu kamar babu gobe. Dama sai da abokin shi Ile ya ce masa kada ya biyo ta hanya, amma tsabar taurin kai ya sa shi ya biyo. A farkon hanya da jami'an tsaro suka ga da Nafisa da uniform suna barin su wuce, amma da suka zo tsakiyar hanya sai da Abu ya dan dakata saboda yanda karan motoci da jiniya suka cika hanya. Nan da nan idanuwa Abu suka fara raina fata. Ita kan Nafisa ganin lokaci yana ja ya sa ta buɗe jakar ta ɗauko tarbi ta wuce gaba da ja, saboda yunwa ma ta addabe ta, ita kuma ba ta da masaniyar wani ɗan majalisa zai zo wucewa. Kawai ita ta yi mamakin yadda ta ga motocin jami'ai sun yawa a hanya, ya saka take tunanin ko saboda tsaro ne. A bakin wata bishiyar mangwaro suka tsaya saboda yadda motocin security suka kunno kai, sannan kuma ga wasu tsala-tsalan motoci suka biyo baya. Abu ne ya dakata, ita kuma ganin haka ya saka ta sauka daga kan mashin din, ta nufi gaban bishiyar, ta yi tsallan albarka ta tsinko guda biyu. Habu ba shi da bakin magana da ta sha masifa, amma ganin security ya saka bakinsa ya mutu. Haka ta yi wajen mashin ɗin, hannunta ɗauke da mangwaronta tana sha, kuma a daidai nan motar mai girma mas ta kawo kai suna ƙoƙarin shiga cikin sabuwar kasuwar wayar. Jikinsu sanye da wasu irin kaya masu kyau, sai farar jaket da ya ɗora a saman su saboda ɗan sanyin da ake a garin. Hannunsa rigar da waya suna magana da mai kamfanin Sardauna akan aikin da ya bashi. Magana suke cikin harshen Turanci inda yake fitar da dukkan kalmomin cike da ƙwarewa. Sosai suke magana wanda yake gaya mashi baya son ha'inci. Kamar an ce ya ɗago idanuwansa ya ɗan sauke gilas ɗin motar, karab idanuwansa ya sauka a kanta. Jikinta sanye da yunifom fari wanda ya bayyana masa daga makarantar da ta fito. Sai dai bacin ran da ya riske sa yanda ya ga tana yagar mangwaro kamar wata akuya. Bai gama shan mamakin ta ba sai da ya ga ta tsallako a guje tare da danewa mashin har da dafa mai mashin din, sannan suka bar wajen da wani matsiyacin gudu. Dafe kan shi ya cike da takaici, sannan ya dan ja kwafa ya mayar da hankalin shi kan wayar da yake yi. Abin da ya sa hankalinsa ya kwanta inda ya gane uniform din makarantar da ta fito, wanda ya kudura a ransa zai sa a kira mishi PC din makarantar ya tambaye ta akan ta. Da wannan tunanin ya bar magana ya fada sabgarsa. Ita kam tana hawa mashin suka ci gaba tafiya hankalinta kwance domin san bata ma kula da shi ba. Ba su suka je gida ba sai wajen la'asar. Wanka ta fara yi sannan ta yi gado sai bacci. Kakatin tana saka ran tashi su yi abin ya faskara. Yau kimanin satin ta guda a cikin gidan. Kaka wadda baki ɗaya bata fita koda waje ba. Shi ma ban ɗaki take fita, shi ma sai ya zama dole. Saboda yadda ta fara jin raɗe-raɗin cewar wai ba za ta koma makaranta ba. Auren su da Abu za a yi. A cewar kawu ya gaji da zamanta a gida babu aure. A ranar da ta ji maganar kasa bacci ta haka ta kuka, kuma a daren ta kira Walida ta shaida mata. Sannan ta kira Umma Saura wadda ta bata haƙuri. Sannan ta ce mata ta kwantar da hankalinta, tana nan hanya za ta zo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya.